Babi na 61, du'a'ur rih, addu'a da ake yi lokacin da iska ta kada. Bismillah arama.
دعاء الريح. اللهم إني أسألك خيرها وأعوذ بك من شرها.
Sai kai mu biya kuma.
دعاء الريح. اللهم إني أسألك خيرها.
اللهم
إني أسألك خيرها. وأعوذ بك من شرها.
وأعوذ بك من شرها. Du'a'ur rih, addu'a da ake a lokacin da iska ta kada, abin da ake cewa da turanci wind, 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 iska da ke kadawa. A ka'ida idan muka ga iska na kadawa, shari'a ta karantar da mu cewa mu yi addu'a a lokacin. A cikin addu'a din muna iya roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alkhairin da ke cikinta. Wannan hadisi hadisi ne na Abu Huraira rahmatullahi alai, yana cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, hadisi na 597. Manzon Allah tsira da aminci sabbata rage cewa arrih min rauhillah fa innaha ta'ati bir rahma wa ta'ati bil azab fa idza ra'aytumuha fala tasubbuha was'alullaha ta'ala al'afiyata. Fiyayyen halitta ya ce iska da ke kadawa na daga cikin jarrabawa da ke zuwa daga wurin Allah. Tana iya zama rahama, tana iya zama koma bayan wannan. Ya ce iskan da kawai tana ɗan kaɗa wannan a tare da ku, wataran sai ta zo muku da rahama, wataran sai ta zo da azaba. Amma kar ku kuskura ku zage ta kun ga iska na kaɗawa. Kar ka ce na tsani iskan nan, kar ka faɗa, kar ka yi bakar magana ko zagi. Allah ya ce kada ku yi, ba a yi wa iska bakar magana tana kaɗawa. Tana iya zuwa ruwan sama ne zai zo muku watakila. Shi yasa ya ce kada ku zage ta, ku roƙi Allah ta'ala alherin da ke cikinta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka in kaga iska na kaɗawa, wata ran rahama ne, wata ran azaba ne. Sai dai malamai na shari'a, musamman waɗanda suke masana ƙur'ani, suka ce a mafiya yawan lokaci idan kalman arrih ta zo mufradi, wato singular, ƙwaya ɗaya, a mafiya yawan lokaci ta fi zuwa da azaba. Idan ta zo a matsayin arriyah, jam'u taksir, wato plural kenan, sai aka kawo iskan a matsayin plural, jam'i, suka ce a mafiya yawan lokaci ta fi zuwa da me? Da rahama. So in kaga mufradi arrih, mafiya yawa azaba ne. In kaga arriyah, mafiya yawa menene? Rahama ce mafiya yawa. Wa zai iya bani misali ko ɗaya ƙur'ani? Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura. Suratul Ahqaf ayata 24 da 25 kenan ko? Ayoyi biyu. A nan kaga sai ce falamma ra'awhu aridan mustaqbila, lokacin da suka ga iskan ta zo ta fuskanci gidajensu, suka ce aridun mumtirna, wannan ai hadiri ne za a mana ruwa. Da suka ga iska suka ce to wannan ai hadiri ne za a yi ruwa. Sai Allah ya ce a arihun ne fiha azabun alim. Sai kashi mufradi, sai ya ce iska ne a cikinta akwai azaba mai radadi. Sai ya ce tudammiru kulla shay'in, in ta zo tana dirkake komai da komai ne. Kaga anan sai ya kira rih kuma sai ya kira me? Azaba. Takan zo kuma riya a matsayin me? Rahama. Misali, na'am, wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati hatta idha aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyitin. Wannan zai zama cikin Suratul A'raf kenan, aya ta 57. Kaga muhallu shahid anan Allah ta yake cewa huwa alladhi arsala riyaha, Allah shine wanda ya aiko da ar-riyah, sai ya ce iskoki, duk da babu jam'in a Hausa. Iskoki sai kira shi da jam'i, bai ce kawai iska ba, sai ya ce bushran Baina yadai rahmati, mai yin bushara gabanin zuwan rahamar Allah gare ku. Me rahamar? Shine ruwan sama da kuma alherin da ke zuwa a cikin ruwa din. Kaga a nan sai ya kira riyah, amma kuma sai ya kira da cewa me? Bushara ne na rahama. Amma da ya kira rih a matsayin singular, sai ya ce azaba ce a cikinta. So a mafiya yawa a lafazin Qur'ani, in ya zo da mufradi, ishara ne zuwa ga azaba, jam'i azab, ishara ne zuwa ga rahama. Shi yasa iya daga cikin addu'o'in magabata suka ga isa sai ce: "Allahumma ja'alha riyahan wala taj'alha rihan." Allah, ka sanya ta zama riyah ne ba rihi ba, ka sa ta zama jam'in ne ba mufradin ba. Mafhum? Tayyib. Don haka, Allahumma, ya Allah, inni, lalle ne, as'aluka, ina roƙonka, khairaha, alkhairinta, ita wannan iska din, wa a'udhu bika, kuma ina neman tsarinka, min sharriha, daga sharrinta. Sai mu dage mu yawaita wannan: Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udhu bika min sharriha. Mafhum? Tayyib, insha Allah.